Mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ma gashi muna kusantar ranar Ladi, ranar da ake fafata wasa na dambe na gasa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yanya. Mun sake lalubo uban faɗa Ramadan Garba Ramadan. Sai dai masu kallo, satin da ya gabata sun ce sun so su ga uban faɗa ya farmaki shagon ɗan Asibi, sai ya zama kuma damben ba a yi shi ba, ta kaya da Bahagon Autan Mamman. Za mu ji menene dalilin da ya sa wannan faɗa ba a yi shi da Ramadan Garba Ramadan ba, uban faɗa. Sannan kuma a wannan Ladi mai zuwa an sake haɗa shi wasa na dambe tsakaninsa da Autan na Aisha. Kowa da ya san kowa, amma bara mu ji daga bakin uban faɗa. Uban faɗa, ka gaida yan kallo kamar yadda ka saba dai. Wannan Ladi mun sake lalubo ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa al'ummar musulmai maza da mata na gida da na waje, yara da manya, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Ina gaishe su sosai, ina musu fatan alkhairi.
Uban faɗa, yan kallo sun ce wannan Ladi ba wai Bahagon Ramadan ba wai Bahagon Autan Mamman suka so, musamman dai jamawa suka ce ba Bahagon Autan Mamman suka so ya ba da shagon da Asibi ba, wai kai aka so ka ba da shagon da Asibi, kuma sai aka ba kai wasa ba. Wai me ya faru, me ya hana wasan?
Sai abin da ya sa, ka san shi babba a waje, ni a matsayina na minista tsaro, kaftin na jihar Kano, kaftin na Najeriya gabaki ɗaya na masu yaƙin dambe, yara sun hana ba zan yi damben ba. Yaro yana zuwa yana mana ladabi da biyayya, suka hana. Ina wallahi ba za su taɓa bari in yi wannan damben ba, saboda yaron ba sa'an dambe na ba ne ba. Sai dai iyayen shi su Bagon Alkawaji, su Mai Takwasara, su Bagon Mai Takwasara, su ne iyaye, su ne abokanan dambe na. To yaron bai kai ba, ko ba haka ba ne? Su kuma a matsayin suna da hankali, yaran nawa suka ga bai kamata a yi wannan damben da ni ba. Suka dinga cewa dan Allah dan Annabi in yi haƙuri in ƙyale suka in yi damben nan dan Allah, har kuka suka kama yi mun yaran akan kan in yi damben. Na ce to na haƙura, su je su yi damben.
An ga satin da ya gabata din an ga kuna ta hararar juna kai da Autan na Aisha, kana bangazar sai yana bangazar ka, kaman za a buga. To sai wannan ladin kuma shi ɓamɓarewan ya ɗubiya muku kuɗi ₦100,000 tsakanin ƙarshe Autan na Aisha din. Ya kake kallon wannan damben? Za a yi ko dai hararar juna za a ci gaba da yi?
To ai shi ya sani, na sani. In za a yi za a yi, a buga a kwashe ne. In an sa kuɗin za a yi, in ma ba a sa kuɗin ba za a yi. Shi ya sani, ni ma na san shi. Dole muke da shi, na sa shi gudu, ya sa ni gudu. Watan na Aisha damben mu da shi ba taɓa kisa ba. Damben mu ya ce ba tafi uku a duniya da ni da shi ba.
Amma Autan na Aisha da kai da shi, uban faɗa, aƙalla babu za mu ce babu kisa kenan a damben gaba ɗaya?
Damben mu gaba ɗaya da shi bai taɓa kisa ba, da kusan damben uku muka yi da shi ba kisa gaskiya.
To ya kake kallon wannan wasa a wannan sati a gidan damben Idris Ɓamɓarewa? Bayan kai kuma akwai damben da za a ƙara haɗa shi mana 100,000 tsakanin Bahagon Autan Mamman da shi da wannan garkuwan kurma, sai Bahagon ka kai da shi da garkuwan kurma, sai kuma Bahagon Autan Mamman da shi da wannan shagon da a ba shagon da Asibi kai aka haɗa da shi da Bahagon Ramadan kai, Bahagon ka aka haɗa shi da shi da garkuwan kurma nake so in ce. Shi kuma wannan Bahagon Autan Mamman shi ma akwai wasan da zai shi ma na dambare za a fafata na ₦300,000 a gidan damben gaba ɗaya. Kai damben ka ya kake kallon damben? Akwai nasara ko kuma dai uban faɗa ka ba da yaƙi, tunda ana ganin kamar Autan na Aisha fa ya tara ƙarfi?
To ai Allah ba ya haɗa abu biyu. Allah ba ta yiwu Allah ya baka ƙarfi ya baka wayo ba. Autan na Aisha ya fi ni girma. Ni kuma ba ni da ciki. Ai Allah ba ya haɗa abu biyu. Ba ta yiwu Allah ya baka ƙarfi ya baka wayo ba. Autan na Aisha ni ko dan ba za mu da shi, in Allah ya yarda na san hanyoyin da zan bi in buge shi. Saboda ya yi girma da yawa, ni kuma ban yi girma da yawa ba. Damben ma na fi shi iya dambe. Ai shi ba ɗan dambe ba ne Autan na Aisha. Damben ma, lissafin damben ma na fi Autan na Aisha. Lissafi na da nashi ba ɗaya ba.
Uban faɗa, kana daga cikin yaran Autan ɗan Bunza wanda ake ganin suna sharewa jamawa hawaye. Ɗan lokuta da ka ɗauka ba kai wasa ba, ana ganin kamar cewa Jamus babu ita. To amma ana ganin yanzu Uban Faɗa ya dawo zai ci gaba da sharewa jamawa hawaye, ko kuma dai wannan wasa za a iya kamar na gwaji ne?
In Allah duna dan Annabi da Alkur'ani, za mu dawo mu ci gaba da faranta 'yan kallon mu arewatawa gabaki ɗaya. In Allah duna dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka san mu komai Allah ne muka sa gaba. Komai shi yake share mana kukan mu, komai shi yake mana. Allah shi yake mana komai, ba wani ba.
Uban Faɗa, akwai tattaunawa da muka yi da shi Shagon na Asibi. A tattaunawar mu da shi ya ce a burinsa yana so ya zama kamar kai a harkar dambe. Ya ka ji wannan magana? Bayan ana ganin cewa akwai jarumai a ɓangaren Gurmaɗa, akwai jarumai a ɓangaren Kudu, amma ya ce yana so ya zama kamar kai.
Yana so ya zama kamar ni, ya bi iyayensa, ya yi biyayya, kuma ya riƙe iyayen shi, kuma ya riƙe addinin shi, kuma ya riƙe Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya riƙe na ƙasa da shi, ya dinga kyautata musu, zai zama kamar ni. Ni dai shawarar da nake ba shi kenan.
Uban Faɗa, akwai abu na kusa da na ƙarshe, za mu iya cewa wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, kusan idan yanzu wannan satin ka bugi kan Autan na Aisha, sati mai zuwa wa kake sha'awar kaga an kawo maka, wanda damun Uban Faɗa yana nan ya ɗan aje shi a ɗan ƙahon zuci, wanda kake ganin cewa ba wai ka aje shi da sunan fushi ko a'a, wanda damun kake sha'awar damben ta haɗa ka da shi na kasuwa ko kuma na kuɗi?
A koma waye ne, ko waye, ko waye, ko wane ɗan dambe ne, ba kude ko gurmaɗa, ko waye, ko waye ina so ya zo, ko ma waye. Ni ba zan ce ma ga mutum ɗaya ba, ko waye gabaki ɗaya, all of you, kudu da gurmaɗa, kowa ya zo.
Idan yanzu dambe ta haɗa ka da Bahagon, sati mai zuwa aka gayyato Bahagon Mai Takwasara ko Garkuwan Cindo, kana ganin a shirye kake za ka miƙa yaƙi?
A shirye muke, a shirye muke da ƙarfin ikon Allah. Allah muka sa gaba kuma Allah shi zai mana komai. Ina nan, su zo, Allah ya kawo su.
Me fatanka ga jamawa da kudawa da su gurmaɗan, wanda kullum fatan alheri suke maka na samun ƙarfin gwiwa da samun lafiya?
To ba abin da zan cewa, ina musu fatan alkhairi, ina musu kyakkyawan zato. Kamar yadda suke yi mana addu'a, su ci gaba da yi mana addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Kuma ni ma ina musu kyakkyawan zato, Allah Ubangiji ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira. Allah mu ma ya ba mu abin da muke so duniya wa lahira. Su ci gaba da yi mana addu'a. Muna ganin saƙonni suna tura muku, ku 'yan jarida kuna ba mu. Muna jin daɗi sosai haka. To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya su a gidan aljanna kamar yadda suke kyautata mana.
Uban Faɗa, me za ka rufe min da shi wanda a wannan tattaunawa tamu ban tambaye ka ba, wanda kila kana so ka ɗan samu wannan dama ɗin, musamman a wasannin da ake fafatawa ko kuma za a fafata a wannan gidan dambe sati mai zuwa?
To 'yan kallo dai su zo su gani. 'Yan kallo kawai dai su zo su ga abin da zai faru. Kowa ya zo da kowa ya zo ya ga abin da zai faru wannan satin, wannan Lahadin. Zan ba kowa mamaki da ƙarfin ikon Allah da ƙarfin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su zo su gani.
To Uban Faɗa, muna godiya. Masu kallo, za ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X Twitter kenan. Masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, za ku bibiye mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV Matatar Gaskiya. Sannan a masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook, za ku bibiye mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma DTV Hausa. Haka masu bibiyan mu a shafinmu na Twitter da Instagram da kuma wato TikTok, za ku bibiye mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni na dambe. Uban Faɗa, ka gaya musu in dai suna son firanka da kuma kallon wasanka, to su yi following tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma tashar mu ta Facebook da Instagram da TikTok da S.
To kamar yadda Aliyu ɗan jarida ya gaya, idan ana so a ga wasana, a yi following ɗin shi a Instagram da TikTok da YouTube da Instagram da waye da sauran da X da sauransu dai, a yi following ɗin shi, a mai share ɗin shi. Za a dinga ganin shi rana da kuma wasanni na da kuma dai duk wani abu da ya kumanci nawa dai za a dinga gani insha Allahu.
To masu kallo, sai kun zo ranar Ladi domin kallon irin wannan shahararrun wasanni. Masu kallo, sunana Aliyu Muhammad, sai kun zo sai mun.